Haka ba laifi mu karanta mu ga me za mu iya samu a cikin ta'abirat ɗin musannif. Wadda za mu fara magana ne akan aqidatuna fi taklif, aqidan mu akan taklifi, wadda yake cewa anan na'taqidu annahu ta'ala, muna i'tiqadi, muna kudurta cewa shi Allah madaukakin sarki la yukallifu ibadahu illa ba'da iqamati al-hujjati alaihim. Allah madaukakin sarki baya kallafa wa bayinsa, baya lizimta wa bayinsa wani abu face sai ya tsayar musu da hujja. Aiko annabawa, imamai da kuma maraji'ai. Da haka duk waɗannan hujjoji ne. Wala yukallifuhum illa ma yas'uhum. Sannan kuma baya kallafa musu, baya lizimta musu wani abu sai abun da za su iya. Abun da ba za su iya ba, Allah madaukakin sarki ba zai lizimta musu shi ba. Wa ma yaqdiruna alaihi, da kuma abun da suke da ikon aiwatarwa, wa ma yutiqunahu, da kuma abun da za su iya su a kashin kankansu, su waɗannan bayi kenan. Haka abun da yake ƙarƙashin ƙuduran bayi, abun da bayi za su iya, Allah madaukakin sarki zai lizimta musu. Abun da kuma ba za su iya ba fa, Allah madaukakin sarki ba zai lizimta musu ba. Haka wannan kenan. Sai kuma mene? Sai ke cewa wa ma ya'lamun, sannan kuma abun da suka sani akan sa za a neme su, akan sa za a hukunta su, akan sa za a musu hisabi. Abun da ba su sani ba fa, Allah madaukakin sarki ba zai kama su da shi ba. Saboda mene? Saboda ba zai yiwu zama na cewa an kama mutum akan abun da bai sani ba. Amma waɗanda ba su sani ba kala biyu ne, mun yi bayani a kansu. Sai ke cewa li'annahu min adh-dhulm, saboda yana daga cikin zalunci. Ma'ana me yasa muka kore waɗannan abubuwan a haƙƙin Allah madaukakin sarki? Saboda min adh-dhulm, yana daga cikin zalunci takliful ajiz, ka kallafa wa mutum abun da ba zai iya ba. Wannan zalunci ne. Kamar misali a ce mutum ya tashi ya fire yadda tsuntsaye suke yi ba tare da an bashi wani hanya ba, ba tare da ya amfani da wani abu ba, shi a ƙashin kansa ya fire ya tashi, ba zai yiwu ba. Zai to sai ke cewa min adh-dhulm takliful ajiz wal jahil. Haka nan ka kallafa wa mutum abun da bai sani ba. Kawai ka tare mutum ka ce misali a hukunta shi, ya ce maka besa, ya ce ba ka zo ka gaishe ni da safe ba. In ya kai, in mahaifi ne misali, misali ne, in mahaifi ne za ka ce masa to ai, ko kuma a ce maka, a cewa yaro ai bai je aika ba. Da haka rashin zuwa aika ya cancanci a hukunta shi in bai yi ba, iyayensa sun aike shi bai je ba. Don haka a nan in aka ce a hukunta shi, to dole ya zama ya san da aikan bai je ba ne. Amma in ya zama ba wanda ya aike shi ma fa, haka zai zama zalunci ne. Haka nan a wannan muhalli din, Allah madaukakin sarki abun da ya sanar da kai ya ce aikata, sai ka ki aikatawa, na'am, zai hukunta ka. Abun da ya ce kar ka aikata, ka san ya hana, sai ka aikata, wannan zai hukunta ka. Amma a nan mun yi bayani, wanda bai sani ba amma sakamakon sakaci ne daga gare shi ya hana shi sani, wannan za a hukunta shi. Saboda mene? An tsayar masa da hujja cikakkiya a kansa. Sai ke cewa wal jahil ghairul muqassir. Shi yasa ma Sheikhul Muzaffar ya kayyade cewa takliful wal jahil ghairul muqassir fi ta'lim, da kuma jahili wanda bai yi sakaci ba wurin ko neman ilimi. Haka in mutum bai sani ba kuma bai yi sakaci wurin neman ilimi ba, to Allah madaukakin sarki ba zai lizumta masa ba, zai kama shi da abun da ya aikata sakamakon wannan rashin sani ɗinsa ba. Take cewa wa amma jahilul muqassir, amma jahilin da yake mai sakaci fi ma'rifatil ahkam wat takalif, yana da sakaci wurin neman sanin hukunce hukunce da kuma abubuwan da suka hau kansa. Sai ke cewa fa huwa mas'ulun inda Allah ta'ala wa mu'aqabun ala taqsirihi. Sannan to shi wannan Allah madaukakin sarki shi abun tambayo ne gaba ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki zai tambaye shi akan wannan. Sannan wa mu'aqabun ala taqsiri, sannan za a hukunta shi akan gazawansa da sakacinsa, za a hukunta shi akan wannan. Wanda mun yi bayani a baya akan cewa kafin mu fara karantawa kenan, abun da ya shafi wanda za a hukunta ɗin nan mun sa shine jahili wanda yake muqassir. To shi muqassir ɗin nan da za a hukunta, sai muka yi magana akan sabanin da ke tsakanin malamanmu Sahibul Ma'alim da kuma Sheikhul Ansari akan cewa za a hukunta shi ne akan barin wajibin da yayi da kuma aikata haramun din da yayi sakamakon rashin neman ilimin, ko za a hukunta shi ne akan ainihin aikata haramun din da barin wajibin, ma'ana akan neman ilimi ne hukuncin da bai yi ba, ko kuma akan abun da ya aikata na haramun, ko kuma abun da ya bari na wajibi, wanda mun yi bayani akan wannan. Jayyid. Da haka sai ke cewa idh yajibu ala kulli insanin an yata'allam, Ma yahtaju ilayhi min al-ahkam shar'iyya. Saboda yanzu wajibi ne akan kowane musulmi, kamar yadda mun ga dalilan da suke wajabta neman ilimi, wanda muka ambaci ijma'i da ruwayoyi da kuma ayoyi, wadda cewa duk da cewa ijma'i anan zai zama yana da hadashi ta wannan fiska din a wurin malamai, duba zuwa ga cewa ijma'i ne da yake zama madaraki, don haka ijma'i madaraki kuma ba shi da hujjiya a wurin malamanmu. Don haka anan tunda muna da ayoyi, muna da ruwayoyi, ba bukatan wannan ijma'i din. Don haka ayoyin da ruwayoyi da muke da su sun wadatar, da kuma hukuncin hankali zai. Da haka sai ke cewa anan idh yajibu ala kulli insanin, wajibi ne akan kowane mutum an yata'allam ma yahtaju ilayhi min al-ahkam shar'iyya, ya koyi duk abun da yake buƙata na hukunce-hukuncen shari'a. Sai ke cewa aha, min al-ahkam shar'iyya, sai ke cewa wa na'taqidu annahu ta'ala, muna kuma kudurce, muna da imanin cewa Allah madaukakin sarki labudda an yukallifa ibadahu, ba makawa ya zama da cewa ya kallafa wa bayansa wasu abubuwan ya ce dole su yi, wasu abubuwan ya ce dole su bari, wasu abubuwan kuma fa, wasu abubuwan ya ce la, suna da abun da aka fi so shine su aikata, wasu abubuwan kuma a ce abun da aka fi so shine su bari, wasu abubuwan kuma a ce suna da zaɓi. Haka ba makawa. Sai ke cewa wa yasunnu lahum ash-shara'i', sannan kuma shara'i', sannan kuma ya shar'anta musu shari'o'i, kamar yadda muna da shari'a, shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha wallazi awhayna ilayhi wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa da sauransu. Da haka muna da shari'o'i mabambanta da Allah madaukakin sarki ya shar'anta. Wa ma fihi salahuhum, wa ma fihi salahahum wa khairahum, sannan kuma Allah madaukakin sarki ba makawa ya zama ya samarwa bayi abun da zai zama na cewa ya kai su zuwa ga duk wani abun da zai sanya su kai zuwa kamalan da ake buƙata a gare su, duk wani abun da yake suke da maslaha a ciki da duk wani abun da yake alkhairi ne a gare su, Allah madaukakin sarki zai samar musu da wannan tsarin da ya dace da maslahan su. Sai ke cewa liyadullahum ala tariqil khairi was sa'ada da as-sa'ada da'ima, sannan domin ya zama da cewa ma'ana wannan shari'o'i da shari'a da aka samar aka ɗora mutane a kai, domin ya zama na cewa sun kai zuwa ga abun da ya shafi mene, sun kai zuwa ga abun da ya shafi alkhairinsu da kuma sa'adansu na duniya da lahira, wacce suke sa'ada dawwamammiya kenan. Wa yurshiduhum ila ma fihi salah, da kuma nusar da su zuwa ga abun da yake daidai da su, ma'ana abun da yake musu daidai ya dace da maslahansu. Wa yasjuruhum, sannan kuma ya hane su amma fihi mafsada wa darar alaihim, ya kuma hane su akan duk wani abun da ya kasance akwai barna dangane da, ma'ana sun aikata wannan abun zai zame musu barna, sannan zai zame musu khasara misali a duniya da lahira. To Allah madaukakin sarki ba makawa ya zama ya hani bayansa akan wannan abu din. Wa darar alaihim wa su'u aqibatihim, sannan kuma da mummunan ƙarshe, ma'ana duk wani abun da zai kai su zuwa ga mummunan ƙarshe, Allah madaukakin sarki zai hane su ya gargade su akan wannan abu. Yake cewa wa in alima, ko da ku cewa Allah madaukakin sarki ya san annahum la yuti'unahu, ya san cewa ba za su masa biyayya ba, ba za su bi shi ba, to ba makawa zai samar da wannan dokoki din. Ma'ana duk da cewa gashi yanzu Allah madaukakin sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi ga imma alaihi salam, amma wasu ba su imani da musulunci ba, ba su karɓi musuluncin ba. To wannan zai hana Allah madaukakin sarki ya samar da shari'a? La. Wannan shine abun da yake faɗa. Sai yake cewa wa in alima annahum la yuti'unahu, ko da ku Allah madaukakin sarki tun a farko, tun kafin halitta ya san cewa waɗannan halittun akwai waɗanda ba za su bi shi ba, ba za su yi masa biyayya ba. Jai. To me yasa zai samar da shari'a da ya san wasu ba za su bi ba? Sai yake cewa li'anna dhalika lutfun wa rahma bi ibadihi, saboda shi Allah madaukakin wannan samar da taklifi, samar da shari'a lutufi ne, rahama ne daga Allah madaukakin sarki. Shi kuma Allah ba wani rana, ba wani lokaci da zai zama ba mai rahama ba. A kowane yanayi, a kowane lokaci mai rahama ne, mai jin kai ne. Zai da haka sai yake cewa latifun bi ibadihi, lutufi ne ga bayinsa, li'anna dhalika lutfun wa rahma bi ibadihi, saboda wannan lutufi ne kuma rahama ne ga bayinsa. Su kuma bayin sai ke cewa wahum yajhaluna akthar masalihahum, su kuma bayi sun jahilci da yawa daga cikin abubuwan da yake maslaha ne a gare su, wa turuqaha, sun jahilci hanyoyin kaiwa zuwa ga abun da yake maslahan su ne fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Dan haka shi yasa ma abun da zamu fahimta anan shine.
Shari'a ita za ta kai zuwa ga mutum, za ta kai mutum zuwa ga maslahansa na duniya da lahira. Saboda dama maslahan lahira mutum ya jahilce shi. Ba yadda za a yi mutum ba dan shari'a ba, ba hanyar da mutum zai biya kai zuwa ga abun da ya shafi sa'adar lahira. La, dole yana buƙatar shari'a. Fitra a nan bata wadatar ba, hankali ba zai wadatar ba, dole ana buƙatar shari'a. Masalih ɗinka na duniya fa Allah madaukakin sarki ya fi mu sani. Da yawa ma ba mu sani ba sai ta ɓangaren sa. Dan haka shi yasa muna buƙatar shari'a domin duniya da kuma ita lahira baki ɗaya. Sai ke cewa wa yajhaluna al-kathir mimma ya'udu alaihim bid-darar wal khusran. Sannan mutane sun jahilci abubuwa da yawa wanda waɗannan abubuwa ɗin suna sabbaba musu, suna jawo musu cutuwa da kuma hasara. Sai ke cewa wallahu ta'ala, shi kuma Allah madaukakin sarki, huwa ar-rahmanur rahim, mai rahama ne mai jin kai, bi nafsi zatihi, ma'ana sifa ce zatiya wannan wanda baya yiwuwa ta raba ta da Allah madaukakin sarki. Ba zai yi a korewa Allah madaukakin sarki wannan sifan ar-rahmanur rahim ba. Sai ke cewa wa huwa min kamalihi al-mutlaq, wannan sifa din tana cikin kamalansa Allah madaukakin sarki wacce take mutlaka, haka wadda tana cikin shi yasa ma ya faɗa gashi nan alladhi, wadda wannan sifa din, wannan kamala din, wa ainu zati, shine hakikanin zatin Allah madaukakin sarki, kamar yadda mun gani a baya sifatuhu wa ainu zatihi, wadda shine matafiyan makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Wa yastahilu an yanfakka anhu, kuma ba zai taɓa yiwa wannan sifa ta ar-rahmanur rahim latifun bi ibadihi ya zama da cewa ya rabu da Allah madaukakin sarki ba. Ar-rahmanur rahim. Jayyid. Da haka wannan kenan, kaga kenan za mu fahimci cewa a nan kasancewansa mai lutufi mai rahama wani abu ne da yake tare da kallafawa bayi, da haka ba za su rabu ba. Tun da latifun bi ibadihi rahmanur rahim, to wannan kuma yana tare da laziminsa shine ya zama da cewa akwai taklifi wanda zai kai bayi zuwa ga kamalansu. Da haka wannan kenan. Sai kuma abun da ya shafi inda musannif yake cewa wala yarfa hadha al-lutf wa hadhihi ar-rahma an yakuna al-ibad mutamarridina ala ta'atihi. Wannan kasancewansa mai rahama ne, mai lutufi ne ga bayinsa, ba zai kore ya zama da cewa an samu wasu bayi sun bijire wa Allah madaukakin sarki ba. Ala ta'ati, sun bijire, ba su yi masa biyayya ba, sun ki masa biyayya. Ya ce ayi, ba za su ba, ya ce a bari, ba za su bari ba. Sai ki cewa ghayra munqadina ila awamirihi, ba sa biyayya wa umarninsa wa nawahi, da kuma abun da ya hana, ba ruwansu. Da haka wannan baya kore wancan. Na'am, Allah madaukakin sarki mai rahama ne, mai jin kai ne ga bayinsa, amma wannan ba zai kore ya zama kuma an samu wasu bayi sun bijire masa ba. Saboda me? Wannan duniya gidan jarrabawa ce. Ana Allah ta yadda Allah madaukakin sarki ya halicci mutum ya kai zuwa ga kamala ne bisa zaɓinsa, ba dole ba. Don haka ta yiwu wani tunda yana an ba mutum zaɓi, ta yiwu ya bi, ta yiwu ya ƙi bi. In ya ga dama ya bi, in ya ga dama ya ƙi bi. Don haka in Allah ya ce ayi, in ya ga dama ya, in ya ga dama ya bari. In Allah ya ce kar ayi, in ya ga dama ya, in ya ga dama ya ƙi bari. In ya ga dama ya bari, in ya ga dama ya aikata. Dan haka wannan wani abu ne da baya kore wancan. Dan haka wannan shine ƙarshen maganan musannif akan abun da ya shafi aqidar mu akan taklifi.